Alƙawarin Jini, littafi na 33. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafi na 32. Gani cikin littafi na 33. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, mutanen Taskar Labarai. Ga mu nan dai cikin littafin Alƙawarin Jini na 33. Da fatan ba ku manta inda muka kwana ba. To duk dai ba wannan ba, sai dai kawai in ce mu je zuwa yanzu kan dai muna matakin ƙarshe dai. Ai sauraro lafiya.
Kallonsa take, fuskarta da mamaki, duk da bata san menene yake faruwa a gare shi ba, amma a yadda yake mata wasu lokuta ganinsa take kamar wadda ya haɗu da matsalar shafar aljannu. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, za mu ci gaba. Yanzu zai murɗe da matuƙar tsananin fushi, amma kuma jimawa kaɗan zai koma yana tarairayo ta. Me hakan ke nufi ne? Tambayar da zuciyarta ta yi mata kenan. Sake goge mata fuska ya sannan ya ja ta cikin jikinsa, ya sake riƙe ta sosai kamar wani wanda zai ƙwace masa ita. Sun ɗauki lokaci a wurin har ta ji a ranta ina ma a ce za su dawwama a haka. Nan kawai ta ji shi yana ƙoƙarin raba gangar jikinsu domin su rabu. Sauri riƙe shi ta sake cike da damuwa, saboda gani take yana sake ta kuwa za su koma kamar da. Hannunta ya ɓamɓare daga jikinsa, a hankali ya riƙo hannunta suka wuce banɗaki, sai da ya goge mata makeup ɗin fuskanta da remover, sannan ya haɗa ruwan wanka. Duka dai tana gefe guda tana kallonsa har ya ƙare bata bar kallonsa ba. Da tsananin mamakinsa, daga inda take tsaye ya ƙariso inda take, bai yi shawara da ita ba, ya kwance maɗaurin rigar nan nata da ta saka, ya ja ta zuwa wurin ɗin. A bakin wurin ya tuɓe ta, shi ma ya gama komai ya zubar da kayan a wurin. A tare suka yi ƙasa suka shige cikin ruwan tare da ita. A cikin zuciyarta kam dai zuwa wannan lokacin ta daina mamakin dalilin da yasa yake tarairayo ta bayan ya sa ta ta yi kuka. Hakan yasa take ganin kamar dama manufar buƙatarsa ce kawai ta sa shi ya aikata haka, wadda a tunaninta da zaran ya samu nutsuwa na biyan buƙatar shi shikenan zai tafi ba in ta masa laifi zai sake hukunta ta. Wasu hawaye ne suke ƙoƙarin zubo mata, sai ta yi ƙoƙarin mai da su. Tana cikin yanayin nan na tunani kawai ta tsinto shi cikin jikinta a cikin ruwan suna yawo a ciki. Da sauri ta sauke idanunta a gurin, lallai kuwa lallai su ɗin ne suke yawo, suna mata wani irin yanayi ne masu cuɗewa da wani irin yanayi a jikinta, shi yasa ta kasa bambancewa. Bata iya masa magana ba sai ajiyar zuciya da take saukewa tare da limshe idanunta masu cike da bacci. Har ya ƙare tana mamakinsa da dalilin da yasa ya mata haka, da dalilin da yasa kuma ya mata wanka. Fitowarsa kenan ya tarar da ita a ɗakin ɗin, ya fara faɗa mata dalilin, ya fara mata faɗan dalilin saka kayan nan. Bayan fitowarsu daga wanka ne ya shirya ta a cikin wani irin kaya na sexy na mata masu laushi da kyawun tsari, sannan shi ɗin ma ya shirya, sannan suka kwanta. Har lokacin tun da ya mata maganar ta daina kukan nan bai sake furta mata ko da kalma ɗaya ba. Akan gadon ma cikin jikinsa ya saka ta yana rungume da ita, sai ajiyar zuciya da take yi. Dukansu sun yi shiru yayin da gurin ya ɗauki shiru ƙasa-ƙasa har bacci ya fara fusganta. Ta je shi yana faɗin, na yi miki tambayar dalilin ki na saka wannan kaya, kin mai da nisa kare ba tare da kin bani amsa ba. Wani irin muguwar faɗuwa gabanta ya, saboda a tunaninta ta yi zaton zuwa wannan lokacin ya haƙura da jin amsar tun da dai ta ga ya jata jikinsa. Ashe ba haka ba ne, wato yana sane dai da abin da yake yi, don a rikice kawai ta ɗago kanta tana kallon shi, idanunsa a rufe, amma dai alamu sun gwada ba bacci yake ba. Maganarsa ta sake ji yana faɗin, ina tambayar ki kina kallo na ba tare da kin bani amsa ba. Wani kayan kenan wai? Ta tambaya saboda rashin bambance mata da bai yi ba a cikin biyun nan. Idanunsa ya buɗe ya sauke a kanta wadda yake tambayanta, ita ɗin ma shi take kallo. Haɗa fuskansa ya tare da faɗin, karfa ki rena min hankali, zaki ce baki gane wani kaya nake magana a kansu ba. Raurau ta da idonta tare da shirin yi masa hawaye, da sauri ya tare ta da faɗin, kar ki kuskura ki min kuka, tambayar ki ne, ki buɗe baki ki bani amsa, idan ba haka ba. Ya ja kwafa ba tare da ya ƙarisa faɗar abin da ya niya ba. Marere cewa ta yi cikin muryar kuka ta ce, na ga kai kace in je in saka su. Kallon ƙasan ido ya mata tare da faɗin, wannan ɗin na ce ki saka? Ta ce, wadda muka fita da su Wanne na ce ki saka? Wanda muka fita da su. Hararanta ya ce, to ba shi nake magana a kai ba. Shiru ta yi ta sake kallonsa, sannan ta ce, to ai ni ban san me kake tambaya a kai ba. Kansa ya gyaɗa a hankali ya ce, ban yarda ba. Za ki faɗa min ko kuma sai na miki wulaƙanci yanzu? Kuka ta fashe masa da shi. A hankali ya sa wani dogon tsaki tare da faɗin, ki rufa min baki a nan. Na miki wani abu ne? Kai ta yi saurin girgiza masa, to rufe min baki. Ƙoƙarin haɗiye kukanta take yi, sai da ya bari ta yi shiru sannan ya ce, to ga mini. Waye ya baki daman sa wannan kayan? Jikinta har wani irin bari yake da zillo saboda tsoron abin da zai iya faruwa. Ta dake ta ce, don Allah ka yi haƙuri, zan yi, amma fes faɗa mini tukun, waye ce ki sa wannan kayan? Me ɗin kenan? Ta tambaye shi cikin damuwa. Lafiyayyen tsaki ja kafin ya ture ta gefe guda. Ransa ya gama mugun ɓaci, ya fara mata masifa. Kar ki mai da ni wani bagidaje mana. Tun ɗazun zaki sa ni maimaita magana ɗaya. Tambayar ki nake yi, ina nema amsar tambayar da na yi miki, kina neman rena min hankali. Na san kin san abin da nake magana, wato shine bari ki mai da ni wani wawa kina gaya mini kamar baki sani ba. Kayan da kika fara sawa nake magana akan su, waye ya baki permission na sawa har ma zaki fita da shi gaban su? Haka da zaki je ki ratsa cikin dubbannan mutane? Kamewa ta a gurin da ya ture ta tamkar an dasa ta. Cikin kuka ta ce, kai haƙuri don girman Allah, ba zan ƙara ba. Tsaki ya ja ce, ban face miki ki bani haƙuri ba. Abinda kawai nake magana a kai, waye ya baki umarnin sa wannan kayan? Babu kowa. Ta bashi amsa kai tsaye, ƙarya ne, dole akwai wanda ya sa ki saka shi. Idan kuma kika dage akan babu wanda ya sa ki, to za ki faɗa min dalilin ki na sawa. Saurin tsallakowa ta yi ta faɗo jikinsa cikin kuka, ta sake kankame shi tana ba shi haƙuri, amma da yake uban 'yan taurin kai ne, ko kula da ita bai ba, ya dage akan sai ta faɗa masa. Daga ƙarshe dai kawai ta ɗora wa kanta laifin a matsayin ita ce mai laifi, yadda kuma bata taɓa zato ba sai da ya nuna mata kuskurenta bayan ya yanka mata mugayen gargaɗi akan gargaɗi masu zafi kada ta kuskura ta sake gangancin saka irin waɗannan kaya masu matuƙar bayyanar da tsaraici. Tana kuka ta bashi haƙuri yadda ya mata. Ganin damuwar da ta shiga ne kawai ya sa shi kuma ya sassauto. Daga ƙarshe dai da ya ga tana kuka ne ta bashi tausayi, a hankali ya sake jawo ta jikinsa. Sai da ya gama rarrashin ta tukunna ya tabbatar ta samu nutsuwa, ya fara firfiyarin yi musu hanyar samun nutsuwa dukansu. Tsakanin mata da miji aka ce sai Allah. Lokaci kankani tuni suka manta da abin da ya faru tsakaninsu, suka faranta wa junansu rai. To wannan takaitacce kenan. Washe gari da safe kuwa, kin barin kowa ya shigo ɓangaren su bare ya musu wani abu, duk wani aiki kuma shi ya taimaka mata suka yi cike da so da ƙauna da amincewa juna. Bayan sun gama suka yi wanka, suka shirya, suka kwaso kyaututtukan da suka samu suna gani cikin tsantsar ƙauna da tattali da so da kulawa yake suke buɗewa, yayin da mafi yawancin kyaututtukan da suke gani suna ɗauke ne da abubuwa masu azabar kyau cikin tsari mai burgewa da tsada. Washe gari kuwa da yake Monday ne suka shirya komawa school, yayin da Hamma yake hutun angwanci, shi ya kai su har makarantan, bai dawo ba sai da suka gama duk abin da suke yi suka dawo a tare. A ɓangaren su Sultan ko, tun da suka ga abin da ya faru a daren Lahadi na canza musu fuska da ya kawai magana ma ko sun masa a daƙile yake amsa musu. Bayan abin yana damun su har ya zamana sun saba da halin shi. Shi kuma a nashi ɓangaren duka yana musu haka ne ba don komai ba sai don su gane illar karɓan saƙo a hannun wani mutum ba tare da sun duba ba. A cewarsa, tunda har suka kasance masu kula da al'amuran da suka shafi bincike, to dole ne sai sun yi taka tsantsan da rayuwarsu gudun wata rana kada a samu daman cutar da su. To wannan takaitacce kenan, Alƙawarin Jini kenan, kashi na 33. Bayan watanni 4, to bayan watanni 4 kuwa, a watanni hudun nan komai da komai ya faru. Bayan watanni 4 da komawar su New York, wadda ya daidai da kwanakin auren su, rayuwa ta ci gaba da tafiya musu a daidai yayin da komai yake sauyawa. Wata rana jin daɗi, wata rana kuma akasin hakan sai ya zo da kishiyarsa. Dole ne dama kuma rayuwa ta gaji haka, sai an samu hakan ya kasance, tunda har tsakanin harshe da haƙori ma akan samu saɓani. A Najeriya kuwa a daidai wannan lokaci tuni maganar auren su Badar ta yi nisa, domin Daɗi Da Abban Sultan tuni sun tsaye da magana akan nan da watanni 2 masu zuwa za a yi aure. A ɓangaren Sadiq shi ma tun da yake a US ɗin nan, kafin ma lokacin ya sanar wa iyayensa batun Zee Haris, wacce tun bayan zuwan su bikin Hamma, komawar su New York ɗin New York suka makale wa juna. Kuma shi ɗin ma zuwa wannan lokaci iyayensa har sun yi magana, sun je sun nema masa aurenta. Soyayya mai matuƙar kyau da tsafta suke gudanarwa tsakanin su, wacce ba ta ɓuya. Duk yanayin da aka ce maka ka zamo to ɗaya daga ciki, suna gane asalin zahirin sirrin zuciyoyinsu. Zuwa daidai wannan lokaci yanzu kam dai komai ya bayyana a gare su, sai dai suna mamakin yadda aka yi bayan baya suka kasa fahimtar soyayyar Sadiq ɗin da ita zai ɗin. Lokaci na ci gaba da tafiya yayin da suke sake shirin komawa Najeriya auren su Sadiq, wanda yake duka duka wata ɗaya ne ya rage, inda suka yanke shawarar tafiya da wuri saboda su yi komai da komai na shirye-shiryensu na bikin ɗin. Kasancewar a lokacin su Badar suna zana exam ne yasa suka ɗaga tafiyar tasu, sai dai biki ya rage musu saura sati 2 kenan ga baki ɗaya, sannan za su tattara suka yo Najeriya. A cikin 'yan kwanakin nan da suka sauka a Najeriya, wanda suka rage musu fara gudanar da shagulgulan biki, mamma ne ta shiga gyare-gyare ba tare da ɓata lokaci ba, ba ji ba gani. Kasancewar irin sabon da Sabina ta yi da mamma ne tun suna US, kusan kullum sai sun yi waya tana jin lafiyarta. Lokacin da suka jiro ƙasan, ta ƙi yarda su tare a gidansu, tuni ma ya kammala musu gida. A cewarta idan za a kai amare ita ma sai su tafi, tun da dai rana ɗaya ne, domin kuwa ita ma amarya take. Hidima sosai suka shiga yi baki ɗaya tun da suka zo ƙasar, babu wanda ya zauna. A kowane ɓangare suna nan kusan kullum, idan suka fita ba su dawowa sai wajen magariba. Hidimomin biki suke yi wadda yake daɗa kusantowa. Kwanakin su 10 da zuwa ƙasar ɗin inda aka fara gabatar da program yadda ba su zauna ba. Haka zalika amma dai kanshi baya samun lokacin zama. Wannan dalili yasa Hamma bai wani damunta ko takura mata ba, domin su kansu suna can suna nan. Rana guda da aka kawo lefensu su uku, Badra, Jannat, Zi Haris, kowace alhamdulillah an yi bajinta daidai gwargwado a laifenta. An zuba musu kaya masu kyau na gani na faɗa. Ita kanta Zabina a lokacin wani irin fitinannun ɗinkuna da aka yi mata wadda ta adana, har mamakin kanta take. Wasa wasa aka fara shagulgulan biki gadan-gadan, ta inda aka fara kamo da ranar Laraba, sannan sauran bukukuwa suka biyo baya cikin tsari mai burgewa. Duk da kasancewarsu 'ya'yan gata, hakan bai sa sun yi ƙarya a matsayinsu ba. Biki aka gudanar daga ranar Laraba aka fara biki har zuwa kwanaki 4, rana ta biyar da ta kasance ranar Asabar da safe. Washe gari rana ta biyar Lahadi aka ɗaura aurensu a masallacin Umar bin Khattab da ke Dangi, inda amare da angwaye suka haɗe cikin shiga ta alfarma. Hamma da Sabina kuwa shigansu da suka yi iri ɗaya ne, wadda ya sa mutane ba su san ma sun yi aure ba, suke zaton auren mutane takwas ne ake yi. To biki dai ya yi kyau alhamdulillah, kuma ya tafi yadda ya kamata, babu hayaniya bare tashin hankali, aka yi aka ƙare. A cikin wannan tsukin ne fa Sabina ta samu labarin abin da ya faru dangane da auren Hamma da Falisha. Godiya ta yi wa Allah subhanahu wata'ala, kuma ta ƙudurce a ranta za ta zage damtse, za ta yi masa shamaki da duk wata ƴa macen da za ta yi ƙoƙarin raɓar inda yake bare ta shiga tsakaninsu. Da daddare ana ta shirin ɗaukan amare, su Sabina ana kan gaba sai tsiya ake musu suna kuka. Amma ya kira wayarta lokacin tana zaune ta baje a gefen gado tana ƙarisa shirya amare. Da sallama ta ɗauki kiran ba tare da ya bari ta yi magana ba, ya ce ki same ni a mota. Amsawa ta yi sannan ta fice ko gele babu a jikinta, ba tare da ta bi ta kan amaren ba, ta ratso taro ta fita zuwa inda ya fakin na mota ta nufo. Kai tsaye tana tafiya tare da murmushi ta ƙariso inda yake bur da zuwanta kawai ta tsaya daga wajen daidai gefen glass ɗin da yake, ta sauke waye a slowly ya ƙare mata kallon ɗinkin da ke jikinta. A tamfar ya yi matuƙar yi mata kyau da amsar ta yace nan zaki biyo fa madam. Sai da ta rausayar masa da kai kafin ta ja ƙafafu ta zagayo ɗaya ƙofar, tana ƙoƙarin shiga motar ne wata shiga motar wata cousin ɗin su Hamma ta taho da gudu tana mata magana. Dakatawa ta yi ta ƙariso. Sabina ta ɗan kalle ta da murmushi mai kyau ta ce ya aka yi ne Fauza? Dariya ta yi mata tare da faɗin don Allah anti, idan tafiya za ku yi zan be ku gidan amarya. Yar dariya ta yi tare da faɗin ni ma kin ga ban shirya ba, amma ki bari idan za mu tafi zan miki magana. Ta amsa mata kawai tare da godiya, sannan ta ɗan matsa ta yi masa Sabina raɗa a kunnenta kamar mai jira Kawai ƙamshinta suna kaiwa hancinta. Ja ta yi da baya ta riƙe hanci. Matsowa Fauza ta yi tana ƙoƙari riƙo ta, da sauri ta ɗaga mata hannu alamun ta je kawai. Amma ina, Fauza ta kasa tafiya, ta tsaya a rikice tana mata magana. Hancinta da bakinta ta rufe, muryarta da tashin hankali saboda yadda turaren nan ke hawa mata kai, ta ce, "Don Allah ki je, ki je, zan kira ki idan mun tashi." Da damuwa da ya bayyana a fuskar Fauza, ta kasa gane abin da ke faruwa, ta ce, "Amma anti, ki je please, lafiya ƙalau nake. Ki je ko?" Saurin fitowa Hammaye daga motar yana jifan Fauza da wani irin mugun kallon tuhuma. Cikin sauri ya iso inda Sabina take durƙushe tana ƙoƙarin amai, ya ɗago ta yana tambayan ta, "Helpmate, me ke damun ki?" Da hannu ta masa alamar ya ce Fauza ta je. Cikin damuwa da canjin yanayinta da ya gani a lokaci guda ɗago fuskanta, babu wasa ce, "Tafi mana, sai na maimaita miki ne?" Aladabce ta amsa masa ta bar wajen, tana tafiya tana waiwayen su, damuwa ƙarara a fuskanta. Bata so haka ba. Lokacin da ta tabbatar ta bar kusa da su ne ta kasa shigewa ciki, ta rakuɓe tana leƙen abin da ke faruwa. Tana tsaye a gurin tana kallon yadda Sabina ke ta yunƙurin amai ta kasa. Ya laɓi hankali a matuƙar tashe ya ɗago ta suka nufi mota. Da mahaukacin gudu ya bar wurin, asibiti ya nufa da ita, asibitin Nasarawa. Yana zuwa kuwa wadda yake yafi kusa da su ya je da ita domin a san me ke damunta. Wannan takaitacce kenan. A daidai lokacin da Fauza ta ga fitar su, ta juya ta koma cikin gida cike da damuwa. Inda komai ya faru ne ya sake wulƙa mata a idanunta har ta nufi masaukinsu da niyyar kwanciya. A lokacin ta ji ba za ta iya zuwa ba. Haka zalika ta yi tunanin dole ta yi ƙoƙarin sanarwa mamma halin da ake ciki. Lokacin da ta fito su Badar da su Jannat za a tafi kai su. Ji ta ana neman inda Sabina take, kamar za ta yi shiru da bakinta, ta ji ba za ta iya riƙe abin a ranta ba. Tana kuka ta zayyana wa mamma abin da ya faru tsakaninsu ba da jimawa ba. Duk wadda ke gurin babba babu wadda zatonsa bai kawo kan ciki ne da ita ba. Sai da suka fita dukansu dai da fatan sauka lafiya suka yi musu. Mamma kuwa rarrashin Fauza ta yi da ta ɗora alhakin faruwar komai a kanta. Daga nan ta bar gurin cike da tsantsar farin ciki ta nufi bedroom ɗin Daddy. Shigar ta ciki ba da jimawa ba wayar ta ta soma kiran layin Hamma na ƙasar Najeriya. A gefen Hamma ko tuƙi yake yi kawai ba kaɗan ba, ganin yanayin da take ciki ne tamkar za ta amayo da 'ya'yan cikinta ya matuƙar tayar masa da hankali. Yake jan mota yana zero mata sannu har suka ƙarisa asibiti. Hankalinsa na kanta, wani damuwa ne mai matuƙar girma a fuskarsa saboda bai da sani akan komai bare kuma ya zaton faruwar wani abu. Tunda suka taho da yunkurin amai take ta kasa aman ɗin. Tafiyar minti 3 ne ya ɗauke su zuwa asibiti. Ba su jima da zuwa ba kuwa aka karɓe ta. Emergency suka yi da ita. Bayan mai lokaci mai ɗan dama da shiga da ita, doctor ya fito na masa magana. Har lokacin Hamma bai ji nutsuwa ta dawo gare shi ba, but ana isar da saƙon likitan ne yayi saurin bin bayan nurse ɗin nan. A saman gado ya iske ta ofishin likitan wadda yake duba marasa lafiya, ya hango ta kwance ta yi lamo da drip a jikinta. Zuwa lokacin duk yunƙurin da take ta daina. Siririyar ajiyar zuciya ya tare da sake kura mata ido da kallo mai cike da ma'anoni daban-daban haɗe da tausayawa. "Have your seat, please." Doctor ne ya masa magana tare da gyara zaman gilashin idanunsa. Murmushin ƙarfin hali Hamma ya masa, sannan ya zauna akan kujera. Hankalinsa duk yana kanta ne. Dr. Jabir Muhammad. Hamma ma murmushi ya yi masa amma ya kasa nutsuwa. Sai da Dr. Jabir ya masa tambayoyi dangane da ita da alaƙarsu, duk da ta bashi amsa, sannan ya masa bayanin komai da ke faruwa. Sai dai bai riga da ya yanke hukunci kan ciwon nata a wannan time ɗin ba, duk da ya san ko ya faɗa ɗin ma ba zai wuce hakan ba ne, but sai dai ya ƙare da faɗa masa yanzu za a yi mata, an yi yanzu an yi mata test ne, saboda haka bari mu jira sakamakon tukunna da kuma ƙarewan drip ɗin nan wanda ya jona mata. Godiya Hamma ya masa sosai, ya juya ya kaɗa kai, ya mai da kallonsa inda take yana sauke wasu wahalallun numfashi. Murmushi kawai ta yi masa mai sanyi ta limshe idon ta. Shi ɗin ma ƙoƙarin ƙirƙiro murmushi ya mayar mata. Bayan wucewar wasu lokaci kaɗan, nurse ɗin nan da ta ɗauki jininta ta dawo ma Dr. Jabir da result ɗin nan. Kallo ɗaya yawa takardar ya ajiyar zuciya mai tafi da kyakkyawan murmushi da ne miƙa wa Hamma hannu. Musabaha suka yi, ya ci gaba da faɗin, "Congratulations, guy." Kansa ya yi mugun ɗaurewa, ya dubi Jabir da kallon mamaki kafin ya ce, "Akan mai kenan, doctor?" Takardan ya miƙa masa, ya yi hanyar fita daga ofis saboda akwai abin da zai je ya ɗan yi ne a wannan time ɗin. Yana tafiya Yake faɗa wa nurse ɗin ta kula da ita, yana tunanin kafin ya dawo drip ɗin zai iya ƙarewa. Da girmamawa ta amsa masa, ya fice ya bar su. Nurse ɗin nan na fita kuwa ya duba wasu kafin ya ƙare zubawa takardan ido ya yi, zuciyar shi cike da wani irin mugun feeling da yake ji da suka haɗu wuri guda suka ba da wani irin bugun zuciya. Ko gama nazarta bai jira ya yi bai damƙe hannunsa yana murmushi, shi kanshi bai ma san daga ina yake zuwa masa ba. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Addu'o'i ya ci gaba da jerowa ga godiya ga na godiya ga Ubangiji, yana ta jerawa har ya iso bakin gadon da take gefenta ya zauna, yayin da ya riko hannunta babu komai a jikinsa, ya damƙe hannunta da kyau cikin ƙarajin murna ya furta, "Thank you, thank you, helpmate, thank you, thank you so much for making my day extra special. Ana ahabbuk." Sunkuyawa ƙasa ƙasa ya bata wani irin light kiss a saman lips ɗinta. Murmushi kawai ta yi masa mai taushi tare da faɗin, "Ya isa, wa ana kaman habibi." Allah sarki. But why are you thinking me? I'm always yours. Karfa ka manta, ni naka ne, komai nawa naka ne. Wannan kuma kyauta ne daga Ubangijinmu da ya azurta mu da shi. So, a gare shi kaɗai ya fi cancanta mu yi godiyarmu, ko ba haka ba ne? Kai ya gyaɗa mata tare da murmushi, a hankali ya ɗora kansa ya shafi gefen fuskarta tare da cewar, "Allah ya ba mu ikon kula da shi from now zuwa lokacin zuwansa duniya. Allah ka ba mu ikon yi masa tarbiyya kan tafarki madaidaiciya." Amin kaɗai ta amsa masa da shi, tana masa wani sihirtaccen murmushi kafin ta sake mai da idanunta ta limshe. Har zuwa zuciyarta tana jin wani sanyi da rahama da yake ratsa ta da yasa take jin kamar ta fi kowace mace sa'a a duniya. Tsawon awanni 2 suka ɗauka a asibiti nan kafin nan a zo a cire mata ƙarin drip ɗin, aka duba ta aka tabbatar da komai lafiya, sannan Dr. Jabir ya sake ɗora su kan shawarwarin da za su kula da cikin. After kuma ya sallame su, suka masa godiya, sannan suka ɗauki hanyar komawa gida. Tun fitowarsu ba da jimawa ba suke tafiya a mota, hannayensu makale da na juna saboda tsananin farin cikin da suke ciki baya taɓa misaltuwa. Ita kanta tana kwance a kafaɗansa ne. Dukansu sun yi wani shiru, kowa da tunanin da yake a ransa. A hankali muryar shi ƙasan maƙoshi ya fara fita kafin ya kalle ta ya ce, "Helpmate, ina muka nufa yanzu?" Idanunta a limshe ta ce masa, "Gida." Murmushi ya ce, "Kin fasa rakiyar amaren ne?" "Mm, ai ka san ko na je ma lokaci ya ƙure min, tuni a riga an kai su, yanzu kam zan je musu daga baya." Ok. Nan ya ci gaba da tuƙi abinsa daga cikin asibitin Nasarawa kuwa. Tafiya sosai suka yi lokacin da jin tafiyar taki karewa ne har take masa korafi, "Har yanzu ba mu iso ba ne?" Ya ce mata da saura kaɗan. Ba tare da ta buɗe idonta ba ta ce to. Ba su jima da magana ba suka iso bakin gate ɗin gidansu. Yana tsayuwa da mota kuwa a hankali ya buɗe, aka buɗe musu gate, ya shige ciki yana ɗaga ma mai gadin hannu ta gilas wadda yake ɗaga musu gaisuwa har ya iso wurin ajiye motoci. Sai da ta ji motar ta tsaya, a hankali ta ɗago kanta ta kalle shi. Murmushi ya mata mai sanyaya zuciya ce, "Welcome to your place, my lady. Barka." Dariya kawai ta yi sannan ta juya tana ƙoƙarin fita tare da faɗin, "Baka gajiya da zolaya wallahi." Murmushi kawai ya ce, "Ke ɗin ma haka." Fitowarta daga mota ne ta kalli inda suke, ta tsaya ta tana karewa ilahirin farfajiyar gidan kallo. Tabbas ba gidan mamma ba ne. Ina ne nan ɗin to? Ina ya kawo su? Bata gama tunani ba ta ji ya bata wani kyakkyawar runguma, sai da ta firgita. Da yake ta bayanta ne yake tsaye kawai ta ɗago da ido a hankali take furtawa, "Ina ne nan muka zo?" "Sabon gidanmu ne," ya ba ta amsa a taƙaice. Gyaɗa kai kawai ta yi sannan ta ce, "To ai ina ga ba a nan ka ɗauke ni ba, shine za ka taho da ni nan?" Wani irin kallo ya mata mai ɗauke da saƙonni ba kaɗan ba sannan ya ce, "Da na tambaye ki me yasa baki bambance mini ba, baki min specify ɗin ina zan kai ki ba?" Ta ɗan yi jim tare da bin ilahirin gurin da kallo. Gaskiya kuwa ko ma ina ne fa gidan nan ya mata ita kam, yadda tun daga harabar gidan ya gama tsaruwa tamkar a kwamfuta daga ƙasar Turawa aka ɗauko shi aka kawo aka yi musu Komai da komai. To ginin ma daga Turai aka ɗauko mutane. Duk inda ta kalla gashi nan gwanin burgewa da sha'awa. Girman gidan nan da kowane ɓangare, kowane site an ƙawata shi da abin da ya kamata da shuke-shuke masu matuƙar kyau da daɗaɗɗen ƙamshi. Hannunta ya riko a hankali inda ta ɗago ta kalle shi, suka fara tafiya slowly daga wurin har zuwa ainihin ƙofar da zai sada su da cikin gidan. Suna tafiya daga gurin suke tsaye, daga gurin da suke tsayen nan, amma ji take ina ma ya ƙyale ta ta gama karewa gidan kallo. A zuciyarta banda addu'a ba abin da take musu sai dai godiya ga Allah akan ya ci gaba da kare su daga sharrin masu sharri, sannan ya sa wa zaman su albarka tare da kaɗe musu duk wani abin ƙi daga ciki. Har suka iso bakin ƙofar da zai sada su da cikin gidan, bata bar kalle-kalle ba. A bakin ƙofa ma shi kanshi abin kallo ne. A haka dai ta gama kalle-kalle abinta, yana tsokananta, nuna masa ta ko a jikinta. Da ta je gurin da ta tsaya kawai ta ga gara ta yi nata. A haka ɗin har ya zo janye ta suka yi ciki, yana riƙe da ita yana mata dariya. Shi kanshi falon abin kallo ne, ta ko ina ya gama haɗuwa. Faɗar irin dukiyar da aka zuba a gurin zai zamo ƙauyanci ne da ɓata lokaci. Just surukata, ki imagine kawai. Sai da ya ɗan zagaya da ita sauran guraren da bedroom ɗin nan ya zuwa kitchen da master bedroom da ɗakunan yaransu da suke fatan za su haifa, ko ina sai da ya kai ta ya nuna mata ta gani. Ta yaba ba kaɗan ba, tsabar murna har kasa magana ma sai da ta yi, inda ta kankame shi tana ihun murna da jin daɗi tare da masa addu'o'i iri-iri. Bayan lokaci ta cika shi ta gama ƙauyanci a cikin gidan. Da yake dare ya ɗan fara ne ya ja ta suka nufi master bedroom ɗinsu. A daidai lokacin da suka iso, ganin ƙauyancin mutumiyar nashi a time ɗin ne da suka shigo, saboda yadda ta ga an tsara komai na ɗakin baki ɗaya cikin adon white da kayan da komai da komai fari ne zalla, babu sirkin kwalo ko kaɗan. Inda ta shagala da kallon su tana mamakin yadda aka tsara wannan gurin ɗin. Sai da suka iso, kalle-kallen da take ne ta shagala, sai da ya busa mata iska sannan ta mai da kallon ta gare shi, saboda a lokacin duk har ta manta ma jinya take. Ya kamo hannunta ya zaunar da ita, sannan ya kwanta a saman cinyoyinta. Hannunta ta kai saman kansa tare da shafa kwantaccen sumar kansa wadda ya ɗago ya kalle ta. Idanunsa cikin nata suna kallon juna da wani irin shauƙi cikin idanunsu. Sun ɗauki lokaci a haka suna ƙarewa junansu kallo cikin tsakiyar ido kafin su sauke ajiyar zuciya. Ƙafafunta ta fara motsawa a hankali saboda wani irin yam da ta ji suna yi mata. Ya ɗago a hankali ya kalle ta tare da faɗin, "Lafiya?" "Lafiya ƙalau." Ta ci gaba da motsa ƙafarta. Tashi yayi ya zauna sosai, ya kamo ƙafafun ya ɗora a saman nasa, ya fara yi mata wasa yana matsa mata su. Limshe idanunta ta yi a hankali, ta zame ta kwanta wani irin liftai tamkar mai jin bacci. Duk da ɗakin ya ɗauki shiru sai kukan AC da ke fita. Tafiyar tsutsa ya fara yi mata kafin a tafin ƙafa. Ta yi saurin lankwashe su tana shirin janyewa, ta sake damƙe su da kyau. Shi ma sake damƙo su ya ci gaba da yi mata matsar kafa yana haɗa mata da tafiyar tsutsa. Dariya ta yi tare da faɗin, "Please habibi, ka bari, babu daɗi fa." Murmushi ya mata mai sauti ya ce, "Babu daɗin kike dariya?" "Eh, babu wani daɗi kam, but kawo dai kafar ka ji yadda ake ji." Murmushi kawai yayi yana makale mata kafaɗa. Cikin salon sun ya canza musu hirin ya ce, "Ya kika ga gidan naki?" "Nice, very nice, ya mai ba ma misali." Ba shi amsa ta yi cike da zumuɗi. Ya yi miki kyau ko? Sosai ma, ya matuƙar tafiya da ni. Har ta yi shiru sai kuma ta kalle shi tare da faɗin, "Zan iya tambaya menene?" Juyowa ta yi ta hangi gefen haɗaɗɗen wardrobe ɗin da ke wurin tare da faɗin, "Waye ne ya shirya wannan wurin haka?" Murmushi ya mata tare da faɗin, "Yanzu baki san aikin waye wannan ba?" Gyaɗa masa kai ta yi tare da faɗin, tare da kallonsa. Sai da ya yi murmushi sannan ya ce, "Sai na faɗa wa Basam na ce kin manta da aikinsa." Yar dariya ta yi irin na manta wannan tare da faɗin, "Please habibi, ban yi tunanin shi ya yi ba wallahi." Ba tare da ya sake cewa wani abu bai ci gaba da yi mata tausa tana dariya ƙasa ƙasa. Daga nan kuma suka zarce da wasannin da ta kai su ga ba wa junansu kulawar da ta dace. To alhamdulillah, alhamdulillah. Shi ɗin ma dai duka duka a nan nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan ɓangare. Kuma duka duka a nan zan huta a cikin littafi na 33, sai mu garzaya littafi na 34, ko da shi ɗin ma tare suke da ɗan uwan nashi. A madadin Hauwa'u Muhammad Usman ne mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe.
Wato ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato kashi na 34. Shi ma fa tare suke. Don haka sai mu je gaba domin jin ya yadda ta kasance a gidan amare zai kaya zamansu da angwayensu da yadda rayuwan zai kasance musu.
Don haka ni dai na bar ku lafiya, kawai dai ku yi haƙuri mu haɗu a gaban kawai.